A jiya Laraba ne 19 ga watan Bakwai shekarar 2023, gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda ya rantsar da sabbin manyan sakatarori, wato permanent secretaries, waɗanda za su taimaka masa wurin gudanar da mulkin nashi, inda ya bayyana musu cewa an ba su waɗannan muƙaman ne bisa cancanta da kuma tabbacin cewa za su ba da gudunmawa sosai wajen kawo ci gaba ga jihar. Gwamnan dai ya ƙara cewa dukkanin manyan permanent secretaries an diba bisa gogewarsu da kuma daɗewa cikin yanayin aikin na gwamnati, wanda hakan ya sa aka ƙara masu wannan girma. A ra'ayoyin al'umma sun bayyana cewa gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda yana kan bin tsari da kuma hanyoyin kawo ci gaba ga jihar. Bisani kuma al'umma suna masa fatan alkhairi da kuma fatan samun nasara a cikin wannan mulkin da ya samu, tare da fatan zai ƙara mai da himma wajen kawo ci gaba ga jihar ta Katsina.